أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na Musan Dokoki. Kuma kada da ya manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Hakanan yau ma dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma wato malamin da zai mana bayani a cikin wannan shirin shine Barista Isaac Adam Isaac. Barista, barka da zuwa.
Ya barka kare, Malam Abbas.
Yawa masu kallon mu, kamar yadda aka sani, Allah Ta'ala hakim ne, wato mai hikima. Da abin da zaka ga Allah Ta'ala yayi, zaka ga akwai hikima a ciki. To tunda Allah Ta'ala ya wannan duniya kuma ya sako Annabi Adam da kuma sauran 'ya'yan Adamu suka kasance a cikin wannan duniya, Allah Ta'ala bai ƙyale su haka nan ba, sai da ya kasance ya sanya musu dokoki da wa'insu ka'idoji na rayuwa, wanda ya kasance duk inda mutum zaka zaga a duniyan nan, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda kaga mutane suna rayuwa, zaka ga akwai wata ka'ida ko akwai wasu dokoki ko akwai wani nizami na rayuwa wanda suke tafi da rayuwarsu a kansu, wanda shi zai taimaka musu wurin gudanar da rayuwarsu. To hakanan lokaci bayan lokaci abubuwa sukan canza, kuma musamman a irin wannan lokaci, ƙarni da ya gabata, wato ƙarni na 20 da kuma ƙarni na 21 da muke ciki, ya kasance ci gaban da mutum ya samu, ko in ce ci gaban da ɗan Adamu ya samu, ya kasance cewa an karkasa ƙasashe, wato yadda mutane suke rayuwa da a muhallai daban, to yanzu an kasa shi ne ƙasashe ƙasashe. Haka nan a ƙasashen da mutane suke rayuwa amma a irin wannan lokaci, ko waɗanne mutane sun zaɓa ma kansu, wato sun sanya ma kansu wa'insu dokoki ko wa'insu ƙa'idoji na rayuwa, waɗanda a bisa waɗannan ne za su ci gaba da rayuwarsu kuma suke gudanar da al'amuransu na yau da kullum. Haka nan mu ma a cikin wannan ƙasa tamu mai alkhairi, mai tarin albarka, wato Najeriya, akwai ƙa'idoji ko dokokin ƙasa wanda ya kasance a bisa wa'innan dokoki ne mutane suke gudanar da rayuwarsu, suke yin al'amuransu na yau da kullum. To wannan dokoki abu ne waɗanda suke da kyau, saboda wannan ne zai taimaka wa mutane a zamantakewarsu. To wani abu ne wanda ya zama wajibi ya kasance a ce kowane ɗan ƙasa ya san doka, ya san menene dokokin ƙasarsa, koko wani irin nizami ne ƙasarsa take tafiya da shi, menene aka ce an yarda da shi, menene aka ce ba a yarda da shi ba, kuma menene yake hakkinsa, kuma meye yake hakkin wani, ta yadda in ya san wa'annan zai taimaka wa kansa wurin rayuwa da kuma sauran mutanen da yake rayuwa tare da su. To insha Allahu gidan wannan TV naku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, saboda ganin mahimmancin irin wa'annan dokoki da tsare-tsare, ya ga ya dace cewa a kawo wannan sabon shiri na Musan Dokoki, wanda zai ringa mana bayanin irin dokokin ƙasanmu, cewa ya dokokin suke, a ina suke, ya ya kamata, da kuma menene hakkokin da ɗan ƙasa yake da shi, menene in yayi ya saba wa doka, menene hakkinsa, ko kuma meye hakkin wani a kansa. To insha Allahu wannan shiri abin da zai ringa mana bayani kenan, wanda kuma kamar yadda muka san sauran shirye-shiryenmu suna zuwa mana lokaci bayan lokaci, insha Allah shi ma wannan shirin mun fara kenan, zai ringa zuwa mana, zai ringa zuwa muku lokaci bayan lokaci insha Allah. To barista, kamar yadda ne wannan gabatarwa, kafin ya kasance in baka dama ka fara mana bayani, zai so ya kasance cewa in fara da tambaya ne. Kamar yadda muka ce shirin sunansa Musan Dokoki. Barista, shin menene dokoki, ko me ake cewa doka?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي قال: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya yi tambaya cewa me ake nufi da doka, wato wanda ake ce mata law kenan.
Haka.
To ita kalmar law tana da Bayani a kanta abu ne mai zurfi, ko kuma mu ce abu ne kamar teku. Abu ne kamar teku wanda yake kowa gwargwadon fahimtarsa da law ɗin, gwargwadon yadda zai fassara ta, zai bata, zai Fassara ta.
bayanin da ma'ana.
Akwai masana law sun yi bayani akan me ake nufi da law. Masana da dama sun yi bayanai. So ita doka, abin da ake nufi da law shine doka.
Wato a Turanci law kenan, da Hausa kuma doka.
A Turanci Law. A Hausa doka.
Doka, eh.
A Larabci kuma shari'a. So wannan kalma ta law ko doka ko shari'a tana da faɗi. Masana sun yi rubuce-rubuce mai yawan gasken gaske. Kowanne yana bayanin ita kalmar law ɗin, yana fassara ta a gwargwadon abin da zai iya yi.
Haka.
Don gaskiya kaman a ce teku ne.
Haka.
To don haka ka tsaya ka ce kaza shine law yana da wahala, amma dai domin masu sauraro kuma masu masu kallon mu, za a iya dunkule ita kalmar law a ce wato waɗansu dokoki ne waɗanda ko dai rubutattu, an rubuta su, wato written law, ko kuma customary law, wato wanda a al'adance an san su, ba a rubuce ba, Waɗanda ake kallon su a matsayin doka, aikata su idan suka zama na hani ne, to doka ta hana.
Masu kallon haka. A al'adance kenan. an san su. Haka.
Idan kuma na cewa aikata ne, to doka ta yi umarni, ta ce a aikata.
Ta yi umarni A aikata shi kenan. Haka.
To don haka ita kalman law, idan muka duba kaman wato akwai waɗansu littattafai da sun ƙoƙarin sun yi ta'arifin, sun yi bayani akan me ake nufi da ita shi law ɗin, kalmar law ɗin.
Sun yi bayani,
Misali, a general terms akwai Oxford Advanced Learner, wanda yake 7 edition, ya yi bayani, ya ce wani system ne shi law, wato wani tsari ne, Dokoki na dokoki waɗanda duk dole ne dukkan ɗan ƙasa ko ɗan wannan al'umma ya yi biyayya gare su.
Wani tsari haka. Gare su, haka.
Wannan a ce ta'arifi na gama gari kenan.
Eh, haka.
To idan muka koma kuma ta ɓangaren kaman law dictionary, wato shi law ɗin, profession ɗin yana da dictionary nashi na musamman.
haka.
To haka shi kuma law dictionary shi ma ya fassara ma'anar law. Shi ma idan muka duba abin da shi law dictionary, kamar yanzu a nan muna da akwai Longman Law Dictionary.
Haka. To ko barista zai ka ɗan nuna mana shi a kyamara sai kasance masu
Dictionary of Law. Yawwa, akwai The Longman Dictionary of Law. To shi wannan masana dokoki ne, wato law ɗin, suka haɗu suka samar da shi wannan definition, suka samar da shi wannan dictionary wanda yake
To dictionary, kamus kenan za mu ce.
Kaman kamus kenan na da ike magana akan shi kalmar law, wanda ike nasa ya fi matuƙar muhimmanci fiye da na kamar su Oxford Advanced Learner, irin su sun fassara kalmar ne bisa gama gari.
Kamus kenan, haka. Kalmar law,
Yawwa, amma kamar a yanda shi wannan ya fassara law, to ya fi zama kama ya fi zama inganci. To shi yanda ya fassara law, shi wato wannan littafi, wannan law dictionary kenan, ya ce waɗansu tsari ne, waɗansu dokoki ne waɗanda suke shiryar da alƙali a kotu yadda zai yanke hukunci. Ma'ana, ko an rubuta su ko ba a rubuta su ba, idan aka misali saba su ko aka karya su, to idan mutum ya zama an kama shi an kai shi kotu, to alkali zai iya yin hukunci Gwargwadon irin laifin da irin laifin da mutum ya aikata.
Irin laifin da
To a wurin yadda shi wannan law dictionary ko kuma kamus na doka ya fassara kalmar law kenan. Wannan a taƙaice. Na so kalmar law, wato kamar yadda muka yi magana, bayani a kanta alal haƙiƙa kamar teku ne. Wato kamar misali a ce mutane ne makafi da daddare sai su samu giwa a cikin duhu. Ga su makafi, ga su kuma a cikin dare, cikin duhu.
Cikin duhu.
Sai suka samu giwa. Sai wani ya riƙe bindin giwa.
Giwa, haka.
Wani ya shafa wato wurin ciki ko jikinta.
Wurin cikin ko
Wani ya shafa wannan ƙahon nata. Wani kuma ya shafa kunnuwanta. To kaga in aka tambayi wanda ya riƙe jelarta aka ce ya giwa take, zai ce ka ai giwa wani abu ne kamar maciji, saboda shi jelarta ya riƙe, ce ai Siririya ce.
Shi jelar ya riƙe.
In aka haka, in an tambayi wanda shi kuma ya shafa jikinta ne haka, zai iya cewa ka ai giwa kamar katanga take.
Jikin
Haka in an tambayi wanda shi kuma ya taɓa ƙahonta ne, zai ce a to ai giwa, shi yanda ya fahimci giwa kamar wani ƙaho ne kawai, wani abu ne mai tsini. In an tambayi wanda ita kunnanta, zai ce ai kamar faifai, wani abu ne kamar faifai giwa.
Kamar faifai Haka ne.
Sabida me? Sabida kowa ya fassara ta ne, ya faɗi me giwa gwargwadon yadda ya ji ta, ya shafa ta.
Na'am.
To haka ta'arifi ko bayani akan kalman law. Don haka a taƙaice kalman law wato ana nufin doka. Dokokin nan ko dokan nan ko dai ta zama rubutacciya wanda ana iya ɗaukar littafi a duba.
A duba.
Yawwa.
A ga me doka ta ce.
ko kuma Based on custom, wato al'ada.
Al'ada.
A ce ai a al'adance an san dama kaza, a al'adance ai an san dama kaza ne. Eh, an san kaza ana yi yana da abu ne mai kyau, an san kaza ba kyau. To wannan a taƙaice shine abin da za a iya magana a kan law. Amma idan ka samu kuma wato a sauran waɗanda su kuma kamar philosophers, waɗanda su kuma suna tambaya, to mun ji menene law ko menene doka, to ta ina ake samo wannan ita doka? Ta ina ake samo ta?
Masana falsafa kenan su magana da suke.
Wato philosophers na law. To suna tambayar cewa to ta ina ake samo doka?
Wannan doka din.
To akan wannan, a wannan fagen akwai wato makarantu da yawa waɗanda suka yi magana akan, suka faɗi ra'ayoyinsu akan yadda ake a samar da doka ko daga inda ake samo doka. Wato kamar yadda a Musulunci muna da mazhabobi kamar su Malikiya, Hanafiya, Shafi'iya, Hambaliya, da kuma mu a makarantar Ahlul muna da Jafariya.
Shafi'iya.
To haka su ma masana doka su ma akwai makarantu ire-iren waɗannan.
Suna da Makarantu irin nasu.
Eh, suna da makarantu irin nasu. Wanda cikin makarantun akwai wanda ake kira, akwai naturalist, wato su naturalist kuma su ma kowanne suna da kaman wato waɗanda su ne suka kafa wannan mazhaba.
Kafa wannan.
Ta misali yadda za mu ce in muna maganan Malikiya za a ce Imam Malik. In ana maganan Hambaliya za a ce Imam Ahmad bin Hanbal.
Bin Hanbal.
Haka mu ma nan in an zo makarantar Ahlul ana magana Jafariya za a ce Imam Jafar as-Sadiq.
Jafar, na'am.
To haka su ma, illa su sun yi amfani da wasu kalmomi ne waɗanda ba sunayensu suka yi amfani da shi ba. Misali a cikin wannan makarantu akwai naturalist, wato natural law, wanda yake a wannan fannin akwai wanda ake kira John Locke, wanda yake shine kamar ya Ya
Shine wannan mazhabar tasu kenan.
Mazhaba tasu ta su 'yan natural, wanda yake shi kuma masani ne da aka yi shi a lokacin daular, lokacin Greek.
Girka kenan.
Girka, Girkawa.
Girkawa za mu ce kenan.
Yawwa. To su a wurinsu, su naturalist, a wurinsu ana samo law ne daga ɗabi'a.
Wato kamar yadda naturalist ɗin yake dama ma'anarsa shine ɗabi'a. To su ma a ɗabi'ance ne kenan ake samo doka.
Ɗabi'ance. Don haka su a wurinsu ba wani mutum ne wanda zai ce ko wasu mutane za su ce mu rubuta kaza ba. A su a wurinsu ɗabi'a ce take sa a ƙirƙiro
A ƙirƙiro doka ko doka ta samu.
Yawwa. So kuma suna da dalilansu da yasa suka faɗi wannan abubuwa. Misali, za ga ko a constitution na duk ƙasashen ma duniya, za ga akwai abin da ake kira wato fundamental rights, wato haƙƙin ɗan adam wanda ɗabi'a ce, bai da alaƙa da addini. Ko kana musulmi ko Kirista ko wanda ma bai da addini, yana da buƙatar wannan saboda shi ɗan adam ne.
Haƙƙi ne da Ƙwarai da gaske.
Saboda nature ɗin shi.
Haka ne.
To irin waɗannan dokokin, saboda haka sai aka ce su zama akwai su a cikin ko constitution na kowace ƙasa.
Na kowace ƙasa ta duniya.
Ko rubutacce ne ko ba rubutacce ba ne.
ko ba Rubutacce ba, haka ne.
So kama a constitution ɗin Najeriya sai aka ware musu a chapter ta musamman, aka ce chapter 4. To duka waɗannan dokoki ne ko haƙoƙi ne da aka samo su daga ɗabi'a ta ɗan adam, nature na ɗan adam.
Ɗabi'a, Haka ne.
Natural law. To don haka su yan naturalist, su ra'ayinsu kenan, su suna ganin law ba wani mutum ne wanda zai zo ya ce kaza ba.
Haka ne. Ɗabi'a ce za ta samar da wannan.
Ɗabi'a ce take haifar da Law.
Haka ne.
Yawa. So idan muka je na biyu, akwai kuma positivist. Su kuma positivist, su kuma su ma a cikin wanda ya yi ya kafa ko yake da ita wannan mazhaba
Wannan makaranta ko wannan mazhaba.
Da take magana akan law, shine akwai Austin. Akwai Austin. So Austin shine wanda ya gina wannan, ya samar da wannan mazhaba. Su kuma a wurinsu dokoki, law shine abin da wani mutum ko wani mutum mai faɗa aji, mai ƙarfin faɗa aji, ya ce wannan shine doka, wannan shine doka, ko da ba shi kaɗai ba, ya ce wannan shine doka, kowanne irin suna ka bashi, amma dai shi wani babban mutum ne a ƙasan nan ko a cikin wannan al'umma.
Al'ummar da yake rayuwa ciki.
Kowane irin suna aka bashi, kuma ko shi kaɗai ne ko ba shi kaɗai ba.
Haka ne, wato mutum dai, wato masani, wanda babban mutum kuma wanda la'akal dai yana da wata kususiya, wanda shine zai iya cewa to abu kaza shine doka, abu kaza ba doka ba ne, ko abu kaza shine daidai, wanda ya yi daidai, wanda kuma ya kaza ya saba.
Ya saba.
Haka.
Amma wannan mutumin ya zama mai power, wato wanda yake ba wai mai ilimi kaɗai ba, a kawai mai power, mai ƙarfi a hannunsa, mai ƙarfin hukuma a hannunsa.
wanda yake da faɗa a ji,
Mai unguwa ne, dagaci ne a da kenan misali, ko sarki, ko yanzu a ce gwamna, ko wani dai wanda ina riƙe wani mukami mai faɗa a ji.
To za mu iya cewa wanda madafan iko ke hannunsa kenan.
wanda Madafun na'am.
iko ke Haka.
Alhaqqu wal insafu. Lallai abin da abin yake nufi kenan.
Haka ne.
So a wannan su ra'ayinsu kenan, su positivist. Su kuma ya zama dokan nan a wani abu ne wanda in an saba mata, a sanction ko punishment, wato hukuma ko sakamako zai iya biyo baya.
Hukuma
Yawwa. To wannan su ma akwai dalilin da yasa suka faɗa haka. Kamar yadda muka kawo misali da wanda ya taɓa giwa, ya taɓa misali cikin giwa, in an giwa take, Yawwa, zai ce ai bango, giwa kamar katanga take.
ya ce wani bango ne. Haka ne.
Saboda shi abin da ya To sannan akwai makaranta ta gaba, ko in ce ta uku, akwai wanda ake kira normative.
abin da
Su ma wasu makaranta ne wanda su ma suka yi nazariyansu, suka yi wato Suka fitar da fiƙihu na law, yadda law zai kasance.
Haka ne.
Su kuma a wurinsu law shine dole ya zama wani tsari ne wanda rubutacce, wanda al'umma ta yarda da shi, wanda al'umma, duk al'umma sun yarda da shi, ko ya yake, ko dai irin na naturalist ne ko kuma irin na positivist ne, amma dai ya zama a rubutacce ne, kuma an yarda da shi a matsayin doka.
rubutacce, suka yarda da shi. na positivist rubutacce,
To su wannan shine sai ya zama rubutacce. So don haka su ba su yarda da kamar customary law wanda ba a rubuta shi ba.
Haka ne. Wanda yake kamar al'ada ce, mutane sun saba al'ada ko da ba a rubuce yake ba. To su ba su yadda da wannan ba.
Su ba su yadda, in ma har sakamakon yana da muhimmanci, to sai a rubuta shi. Sai dai a sa shi a Sai a sa shi a rubutu, ko da al'ada ne, to amma inda yana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, to a rubuta shi.
Sai dai a sa shi a rubuce. to a rubuta shi.
Amma in ba a rubuta shi ba, to a wurin su ba doka ba.
Ba doka ba ne.
To a cikin shi kuma wanda i gina wannan makaranta ko ike jagoranta wannan makaranta shine wanda ake kira Kelsen. Kelsen. So a gurguje, tunda a gurguje muke tafiya, akwai makaranta ta gaba wanda ake kiranta Historical School of Thought. Historical School of Thought, wanda shi kuma su kuma waɗannan, wato wannan makaranta, su a wurinsu ana samo dokoki ne daga tarihi. Tarihin al'umma, mai al'umma ta ci, mai al'umma ta tafi a kai.
Tarihin Me suka gada daga magabatansu.
Daga magabatansu. Sai a ce to yanzu muna son a duba da me ake, mai al'umma take yi. Misali, idan muka duba kama a nan Najeriya, kama a Najeriya muna da abin da ake kira Diplomatic Act. Wato ita Diplomatic Act wata doka ce da gwamnatin tarayya, sakamakon ta yadda da international law, dokokin ƙasashen duniya.
dokokin Ƙasashen duniya, haka.
Na so don haka sai aka yi domesticating wannan, sai ya zama Najeriya ma ta amshi wannan, sai ya zama ta samar da Diplomatic Act. Ma'ana Diplomatic Act shine duk wani ambassador na wata ƙasa da ya zo Najeriya, to ko da ana yaƙi da ƙasarsa da Najeriya, to shi ya tsira, ba za a taɓa shi Shi ya tsira, ba za a taɓa shi ba.
ba za a taɓa shi ba.
Shi sakamakon shi yana wakiltar
wakiltar wancan ƙasa ɗin.
Ƙasarsa a Najeriya, ma'ana shi ɗan saƙon shugaban ƙasarsa ne ko kuma ƙasarsa ne a Najeriya. To in muka duba sai mu ga dama tun a tarihin shekaru dubunnai za ka samu ɗan saƙo ba a taɓa shi, ko da kuwa wasiƙar yaƙi kawo da ƙasarmu da ƙasarku muna gayyata ku yaƙi, gashi aka karanta aka gani muna da sojoji kaza, muna da runduna kaza da kaza da kaza, to ba za a ka'ida shi ba za a Wannan to haka zalika irin wannan ra'ayin ne aka ɗauka sai aka samar da international law.
da suka gabata, ya kawo shi ba za a taɓa shi wanda shi ɗan saƙo ne.
International law kuma kowace ƙasa ta yi ita na dokokinta na cikin gida. Misali kamar Najeriya ta samar da abin da ake kira Diplomatic Act, wanda duk wani ambassador da yake Najeriya ba za a taɓa shi ba. To wannan misali kenan na historical, na wanda yake tarihi aka koma sai aka samar da wannan dokan.
na wannan Haka, na wannan mazhaba kenan.
Ko kuma misali yanzu a ce Malam Bahaushe ya ce, "Kai, mun fahimci fa ɗabi'un matasanmu suna lalacewa, yanayin sa kayansu da yanayin waƙen da suke sauraro. To mu duba baya, wanne irin kaya Bahaushe yake sa da?" Sai mu ce dogayen kaya. To a koma yanzu a rubuta doka cewa dole Bahaushe ga irin kayan da zai ringa sa, Ga in kuma waƙa zai ji, dole ya ringa sauraron irin waƙen su Ɗan Ƙwairo, su Shata misali.
a rubuta cewa dole ya ringa sa dogayen kaya. Misali.
To shi a ce to a yi, kun yadda? Eh, mun yadda. To a rubuta shi. Kaga ya zama law in an rubuta, amma kuma ko ba a rubuta ba ya zama law, amma Ta ina aka samo shi?
Haka. To barista, da yake lokacin ana ta nuna mana lokacin zuwa hutu ya yi haka, insha Allah zan dakatar da kai haka. Insha Allah mun dawo hutu sai kasance sai mu dora. Yawa masu kallon mu, kada da ya manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu tafi hutu rabin lokaci. Amma dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu. Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Kamar yadda muka gani cewa barista yana mana bayani akan wato cikin mashabobi, zan ce, na wato wannan dokoki, tunda ana mana bayanin dokoki ne, sai kasance cewa su ma wa'annan dokoki ko a fannin shari'a ko a fannin doka ya kasance suna da waɗanda suka samar ko wa'insu makarantu wanda ya kasance cewa su ma suna bin wa'annan, suna da waɗanda suka kafa wa'annan makarantu, kuma suna da wa'insu ka'idoji da suka kafa a kai. To barista yana mana bayani akan wannan makaranta ta historical law ne, sai kasance lokacin mana halin nasa muka tafi hutu rabin lokaci. Insha Allah barista zai dora.
To kamar yadda muke bayani akan historical school of thought, muka ce su suna amfani da
tarihi ne.
Yawa, tarihi suke amfani da shi sai su samar da law.
A haka.
Yawa, so cikin waɗanda suka gina ita wannan mazhaba ta historical school of thought shine akwai wanda ake kira Savigny. Shine ya Savigny shine ya samar da ita wannan mazhaba.
Ya kafa.
So sai da yake dai muna bayani ne a gurguje ko a taƙaice.
Haka ne.
So akwai wata mazhaban ma bayan wannan wadda ake kira sociological school of thought. To kamar yadda muna magana akan historical school of thought, wanda mun yi bayani cewa su suna amfani da tarihi ne
wurin kafa doka.
Wurin kafa doka.
Okay, haka ne.
Kafin a kafa doka sai an duba Tarihin baya, ya magabata Suka kasance.
duba tarihi. ya magabata suka kasance.
To wanda yake shine mai wannan mazhaba shine wanda ake kira Savigny. So wannan kenan. Sai
To barista, kusan shi kamar na fahimta cewa su masu wannan mazhaba ɗin, cewa duk wani abin da zai kasance za su mai da shi doka ko wani a cikin al'amuransu, dole sai an koma baya an ga cewa ya magabata suka rayu kenan ko?
Na.
To misali in zai kasance cewa to in aka duba fa aka ga cewa to kila magabata ba su da irin waɗannan yanayin doka ɗin kila kai tsaye. To sukan samar da ita ne su kalla tarihin wa'insu al'ummu ɗin ko yaya suke?
Na'am. Yawwa, wannan tambaya ce mai muhimmanci. To idan da yake su ma masu waɗannan mazhabobin na law, a wasunsu suna challenging wasu, wato ana kalubalantar juna.
Malamai sukan ya matsa gem makin, sukan ya matsa.
Eh, akan yi ya mutsa gemu haka, kaman akan samu tsakanin su historical school of thought da su naturalist, akan samu wato akan kalubalanta juna, a ce to kun ce kaza, to kuma in ba kaza fa? Kamar irin wannan tambayar da kai. Misali su historical school of thought idan da suka ce komai sai abin da kafin a kafa doka ko kuma ana samu dokoki ne daga tarihi, to idan kuma abin aka samu waɗansu fararrun abubuwa yanzu fa? So Sababbi waɗanda a baya babu.
sababbi. Babu su.
Babu. To su abin da suke cewa shine su ba duk wani abu a yanzu akwai shi a baya. Duk wani abu da yake a yanzu akwai shi a baya.
To dama Can akwai shi a baya.
Idan kuma har suka ƙara cewa idan kuma ku ba ku sani ba, to kamar Fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamu.
Tambayi ma'abota sani. Wato in ba sani ba a tambayi ma'abota sani.
Yawwa, a tambayi
Dama can akwai sa.
So Sai wannan kenan. So don haka suna challenging din junansu, suna kan kalubalanci wannan makaranta ta kalubalanci wannan makaranta, ta ce ai kun kasa a ɓangare kaza, wannan su ce to ai kuma kun kasa a ɓangare kaza. To akwai irin wannan ana kalubalantar juna.
Haka ne.
Yawa. So akwai kuma sociological school of thought, wanda ya kafa wannan makaranta shine wanda ake kira Roscoe Pound, shine wanda ya kafa wannan makaranta. To su kuma daga ma sunan sociology ko society, wato su suna samo law ne daga mai al'umman gari ko mai al'umman wannan alƙarya ko wannan ƙasa ta gani, ta ga yayi mata, ta ɗauke shi a matsayin dokoki wanda yake koda babu shi bai faru a baya ba, ka gane?
Society, yanki Haka.
Koda ba kamar yadda su historical school of thought da suka ce dole ya zama sai tarihi ba, ba kuma kamar yadda su naturalist suka ce dole ya zama ɗabi'a ba.
Tarihi, Ɗabi'a ce ba,
Yawa, to su a'a, su yanzu me zai zama law, daga ina ya kamata a samu law? Daga me al'umma take so, me yake faruwa a wurin al'umma a yanzu, me ke faruwa. Kuma su ma sun yi bayanai da dama, sun kalubalanci duka sauran makarantun su ma.
Haka ne, su ma da irin nasu fahimta.
So Don sun kawo cewa to idan aka ce idan aka samu fararen al'amura waɗanda babu su a baya fa, ba su faru ba, babu su, to ya za a yi? Misali, kamar a yanzu muna da wasu laifuffuka, to ya za a ƙirƙiri dokokin a kansu, laifuffuka waɗanda a tarihi babu? Misali Misali cyber crime, laifuffukan da ake samar da su ko kuma ake aikatawa ta hanyar intanet.
Sababbi ne. Ta hanyar intanet, yanar gizo kenan.
Ake sata, sai a sata maka billions, miliyoyin kuɗi ta intanet, wanda yake da a tsohon al'amura shine sata sai an zo a ɗauka da hannu Ko an zo gidan mutum ko a tare shi a hanya.
Sai an zo gidan mutum, haka. Ko a tare shi a hanya.
Yawa. To don haka kaga waɗannan su sociologists, sociological school of thought, su sai suka ce su abin da al'umma, abin da yake faruwa, al'umma ne za su ce to a yi doka ko kada a yi doka based on abin da yake faruwa.
Haka ne.
So wanda yake kuma shine ya kafa wannan, mun ce shine Roscoe Pound. So idan muka ƙara gaba, akwai wata makaranta ita ma da take bayani ita kuma yadda za a sami law, wanda ita ce ma kaman sabuwar makaranta daga cikin waɗannan, wato duk sauran waɗannan makarantun sun rigata.
Sun girme ta kenan.
Sun girme ta. So don haka ita ce ake kira wato realist school of thought. So ita kuma tana magana ne akan cewa doka shine ana samo doka ne daga wato alkali a kotu. Idan alkali case ya je gaban alkali, alkali ya yanke hukunci, to wannan hukuncin da ya yanke ya zama doka.
Ya zama doka.
So don haka duk abin da bai je alkali bai, domin alkali ne zai yi, kotu ce za ta yi adalci. So duk abin da bai je gaban alkali ba, ba a yanke hukunci ba a wurinsu, ba zai iya zama doka ba. Domin sabida ya za a ce zai zama doka tunda masana ba su zauna sun yi bayani a kansa, sun gan shi, sun tace shi ba, sun san abin da al'umma za ta iya karɓa ne ko abin da al'umma ba za ta iya karɓa ba.
Ba za ta iya karɓa ba.
To su wannan realist shine ra'ayinsu.
Realist. Su ma irin nasu tunanin kenan.
Su ma irin nasu tunanin kenan.
Haka ne.
Sannan su kuma wanda ike shine kamar ya kafa ita wannan makaranta shine Oliver Holmes, wani bature, wani philosopher ne na dan America. To a taƙaice dai waɗannan makarantu da suke bayani akan yadda doka za a samar da doka, dukkaninsu suna bayani ne akan fahimtar su. Kuma kowanne zaka ga yana da hujja irin tashi.
Fahimtar su, haka ne. Irin tashi.
Kuma akwai inda ya gaza, ya kasa.
Haka ne.
Sannan inda ya gaza ya kasa, sai wata makarantar ta kalubalance shi, ta ce to ai ka kasa a wuri kaza, in ka ce kaza ya kaza ya kaza ya kaza.
Kalubalance shi. Haka ne. Haka ne.
So don haka sun yi bayani ne a law, sun yi bayanin yadda za a samo dokoki ne based on kamar wancan misali na giwa.
Yadda suka shafa giwa suka ji. So wannan kenan. Don haka a wannan shine ɗan gajeren takadiri akan yadda za a ce ga doka. Saboda haka dokoki dai a takaice, ko law a takaice, shine wani tsari ne na dokoki, wani tsari ne wanda aikata shi ake so. Idan an ce haram ne, to in ka aikata shi ka aikata laifi.
Mutum ya yi laifi.
In an ce kuma kada a aikata, idan an ce a aikata, to kin aikatawan ya zama laifi. Idan kuma an ce kada a aikata, to aikatawan ne ya zama laifi. Saboda haka doka ita ce abin da al'umma suka ji cewa wannan doka ce, ko dai rubutacciya wanda an riga an rubuta ta, za ka iya ɗauka ka ce gashi sashi na kaza ya ce kaza, ya ce kaza, ko kuma ba a rubuta ta ba, kamar dokoki na al'ada, kamar yadda muka kawo misali, al'adar Bahaushe yana kaza, al'adar Bayarabe yana kaza, al'adar Inyamuri yana kaza, al'adar Balarabe yana kaza, wato Ibo kenan.
ko kuma Igbo kenan,
To wannan su ne a takaice shi ne ake nufi da
shi ake kira doka. To masha Allah. Yawa masu kallon mu, kada dai a manta ana tare da wannan tashar taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To insha Allah barista, mun da ji bayanan da barista ya mana akan tambayar da muka yi masa akan kalmar doka, wato da Turanci law kenan. Kuma alhamdulillah barista ya mana bayani bayyananne, wato bayani mai gamsarwa, wanda insha Allah duk wanda ya ji zai fahimci cewa to me ake nufi da law. To tambaya ta gaba barista shine, shi wannan law, wato doka kenan, ko in ce dokoki, suna da wani kashe-kashe ne ko kuwa ko in ce wani tsare-tsare? Haka.
To shi law, idan aka ce law, yana za a iya cewa ya danganta me wanne irin law ake magana.
Haka ne.
Shin muna magana a kashe-kashen law shi kansu ko kuma wanda zai iya samar da law? Misali, idan ka ce, kamar yadda muka faɗa tun da farko, kalmar law tana da zurfi.
Haka ne.
Yanzu in ka tambayi ɗalibin da yake karanta law a jami'a, misali yana level 400 level ko 5, in ka ce masa menene law, to da farko ma dai zai ce wanne irin law ɗin kake nufi?
Haka ne.
Shin kana nufin criminal law ko law of taxation ko Islamic law of ko kuma kana nufin law of contract ko kuma kana nufin commercial law ko kuma kana nufin, zai ce dai wanne law ɗin kake nufi.
wato Kai tsaye ba zai bada amsa ba.
Yawwa, saboda Saboda shi a jami'a ana koya mishi wato mene a ce me kaza, me kaza.
Sai ya tambaye ka cewa wanne kake nufi.
To haka zalika idan ka samu mutumin da shi kuma ya gama jami'a ya je law school, to shi ma an ka tambaye shi me ake nufi da law, to shi ma yadda zai fassara maka law yana da bambanci da wancan dan jami'a zai bayani.
Shi ma zai Fassara.
Sabida wanda yake a jami'a ana koyar da abin da ake kira substantive law, wato me kaza, me kaza, me kaza, me kaza. Shi kuma a law school ana koyar da procedural, wato yaya za a yi, ya za a aikata, ya za a yi, ya kaza zai faru, ya za a yi kaza a kotu, ya za a kafa kamfani, ya za a yi kaza, kaifiya.
za a
To don haka wannan kenan. So amma idan muka ce based on tambayanka cewa law kala nawa ne, to muna nufin wannan body ne ko su wane ne suke samar da law. Misali, za mu iya cewa na'am, suke samar da doka.
Suke samar da doka kenan,
Za mu iya cewa misali kamar a Najeriya za mu ce doka, gwamnatin tarayya tana samar da doka. So federal government tana yin law, state government tana yin law, sannan local government tana yin law wanda ake kira by law.
Local government tana yin law.
Sannan akwai kuma sauran organization haka, su ma za su iya dokokinsu. Misali, mutane za su iya kafa wata ƙungiya, su yi mata constitution da sauran dokokinsu.
Ƙungiya,
Sannan Za su iya kuma su kafa wata makaranta. Misali, wani yana da wata makaranta, shi ma makarantar ne tana da tsare-tsaren shi, dokokin makaranta, a sa uniform, a kaza kaza, shi ma wannan doka ne nasa.
Haka.
So haka ita, to tunda muna magana ne akan dokokin ita, mun ce gwamnatin tarayya tana da, akwai doka na gwamnatin tarayya, akwai na jiha, akwai na local government, akwai kuma na kowane irin organization.
Local government. Ƙungiya kenan.
Ƙungiya.
Ƙungiyoyi haka.
Sannan akwai government agency, wasu ma'aikatu da suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya wanda su ma suna da nasu dokokin.
Gwamnati.
Misali, za a iya cewa kamar 'yan sanda suna da Police Act, sojoji suna da Armed Forces Act, sojojin ƙasa ma kenan. Sannan na ruwa su ma suna da Na sama su ma suna da nasu.
Suna da nasu. Nasu.
Custom suna da dokokinsu, immigration suna da dokokinsu, CBN, akwai CBN Act. To don haka shi doka, idan mun ce wa yake doka a Najeriya, za mu ce yanki ne guda huɗu: gwamnatin tarayya, akwai gwamnatin jiha, akwai kuma local government, sai kuma sauran organizations.
Gwamnatin jiha. Local
Misali, idan gwamnatin tarayya, dokar da gwamnatin tarayya ta samar, idan a lokacin mulkin siyasa ne, ana kiranta act, ana kiranta act. Idan a lokacin mulkin siyasa ne. Idan kuma a lokacin mulkin soja ne, to ana kiran shi decree.
soja ne,
Su sojoji da decree suke amfani da shi.
Suke amfani, haka.
Idan kuma haka a lokacin mulkin demokaradiyya ne, sai ya zama gwamnatin jiha ta samar da doka, to ana kiran wannan abin law. Misali, kamar jihohi da dama na san suna da nasu law ɗin da suka yi na musamman. So idan kuma lokacin gwamnatin soja ne, wata jiha ta yi ta samar da doka, to wannan doka ana kiranta a edict.
Wata doka.
Ita ce wadda gwamna na soja na wannan jiha ya rattaba ma hannu.
Na wannan jiha.
To ana kiranta edict. To da duka da shi act din da law din da gwamnatin jiha ta samar da kuma by law wanda local government suka samar da kuma wani organization kirkiro wani wasu dokoki nasu, to duka ba a son ya saba ma constitution, sabida a farkon sashi a cikin constitution, ina ga sashi na farko ne ma, abin da yake cewa shine duk wata doka da ta saba ma wata wannan constitution, to a ajiye ta.
ƙungiya, ƙungiyoyi ko ƙungiya. A Ajiye ta a gefe.
Ta zama wato an kira ta null and void, wato a jefa ta a kwandon shara, ba za ta aiki.
Ƙwarai da gaske. Ba za ta yi aiki ba, haka ne.
To wannan shine a taƙaice bayani akan kashe-kashen.
Haka ne. To masha Allah, barista. To barista, tunda yanzu da farko dai mun ji shi bayanin doka ɗin da kuma irin wannan kashe-kashen doka da muka yi tambaya a kai. Shin za mu so mu ji shi wato mahimmancin da shi doka suke da shi? Shin wani irin mahimmanci doka suke da shi?
To a muhimmancin doka ba zai iya faɗuwa gaba ɗaya ba, sai dai a faɗa abin da ya sauƙaƙa.
Ya sawaka.
Na farko, ita doka, idan an bi doka, tana kare rayuka, tana kare dukiya, tana kawo ci gaba a ƙasa ko a wannan garin.
Eh haka.
Sannan yana kawo haɓakar tattalin arziki. Sannan yana kawo a zauna lafiya ba tare da yaƙi ba. Sannan yana kawo ƙauracewa laifuffuka, ya zama an laifuffuka sun taƙaita matuƙar ana bin doka.
Haka ne.
To wannan shine kaɗan daga cikin amfanin doka.
Kaɗan daga cikin amfanin doka.
Wanda yake kuma rashin bin doka kuma akasin haka ne.
Akasin.
Zai iya janwo rikici, zai iya janwo yaƙi, zai iya janwo asarar rayuka, zai iya janwo asarar dukiya, zai iya janwo ƙasar ma ta rushe ko ta faɗa cikin wani hatsari.
Haka ne. Wani hali, eh, haka ne.
Na.
Haka ne. To shikenan barista. To tambaya ta gaba shine, tunda mun ji wato mahimmancin da wa'innan dokoki suke da shi. Shin misali, tunda kamar yadda a batun doka da muka yi magana cewa in an kafa doka aka ce yin kaza ko a yi kaza, saɓa mishi ya zama cewa An saba wa doka kenan.
Na'am.
Ko in aka ce a'a, kada a yi kaza, wanda ya aikata to ya zama an saba ma doka kenan.
Na'am.
To shin menene shi wannan saba wa doka ɗin?
To.
Ko in ce menene laifi a taƙaice?
To, idan aka saba ma doka, an yi laifi. In dokar nan ta ce a yi sai ba a yi ba, an aikata laifi.
An aikata laifi.
In kuma ta ce kada a yi sai aka yi, an aikata laifi. To, yanzu muna magana kenan, in na fahimci ka, akan me doka, a me laifi.
Laifi, yawa.
Yawa.
Mu ce menene laifi?
To, Laifi shine saba ma doka. Misali, idan doka ta ce a yi kaza, mutum ya ƙi, ya aikata laifi. Idan doka ta ce kada a yi kaza sai ya yi, shi ma ya aikata laifi.
A haka ne.
Misali, doka ta ce kada a yi overload a mota, motar da take ɗaukar mutum takwas, a basu mutum takwas, a ɗibi mutum takwas.
A mota.
Idan aka zuba mutum 15 ko 13, an yi overload, an yi laifi.
An yi laifi kenan.
A doka ta ce kada a aikata kisan kai. Idan ka aikata kisan kai, ko jariri ne ka kashe, da kashe jariri ɗan kwana 1 da haihuwa da kashe mutumin da ya shekara 100 duk abu ɗaya ne.
To, duk kisan kai ne.
Duk kisan kai ne.
Haka.
Saboda haka idan aka yi aikata wannan, an aikata laifi. To, laifuffukan nan suna da kala-kala ne. Doka sai ta wato ta babbance su. Kamar shi fiƙihu na criminal law, shi aikinsa kenan, gonarsa kenan. Shi ne yake cewa kaza doka ne, kaza laifi ne, kaza laifi ne, kaza laifi ne. Sai ce kuma to laifuffukan nan akwai manya, akwai ƙanana.
Akwai ƙanana.
Don haka akwai wato capital offense, wato manya-manyan laifuffuka.
Manyan laifuffuka kenan.
Akwai kuma minor offense, wato ƙananan laifuffuka.
ƙananan Laifuffuka.
Misali, manyan laifuffuka kamar kisan kai, kamar robbery, kamar armed robbery, kamar kidnapping, kamar abduction, ko in ce kidnapping, garkuwa da mutum.
To,
Akwai abduction, shi ma garkuwa da mutum.
Shi ma garkuwa ne. Eh, haka.
Amma akwai bambanci tsakanin su.
Akwai bambanci. To, haka nan ma shi ma kan shi, barista, zan so ya kasance cewa wannan robbery da armed robbery shi ma dai a ɗan yi bayanin su.
To, insha Allah, to insha Allah. Haka treason shi ma yana cikin manyan laifuffuka. Ma'ana treason kaman a yi ƙoƙarin yin juyin mulki ko kuma kashe shugaba ko wani gwamna.
Juyin mulki kenan,
A fito a ɗauki makami a yi gaba da gaba da shi, za a kashe shi. To, wannan laifi ne Shi ake kira treason.
Shi ma yana daga cikin manyan laifuffuka.
Shi ake kira yana cikin manyan laifuffuka. So kamar cikin manyan laifuffuka da muka ce robbery, wanda yake akwai, muna da robbery, akwai robbery, akwai armed robbery, wanda muka ce suna bambanci.
To, da Hausa mu ce fashi kenan ko?
Fashi. Robbery shine fashi. Misali, in ka samu wani haka, mutum ya samu mutum ya razana shi, ya ce ba na abin da yake wurinka, ya mai tsawa, ya firgita shi, sai ya ɗauko kuɗin ya bashi, ko ya ƙwace masa dai wani abu nashi, abin amfanin shi. To ya ba makami.
Ba makami.
Kawai ya zare mai ido ne, to ya yi mishi robbery. Idan muka ce kuma armed robbery, wato fashi ne da makami.
Da makami.
Arms, makamai kenan.
Makamai kenan.
Yawa. To, fashi da makami, sai da shi a nan sai da aka zara makami, makamin kowanne iri ne, wuƙa ce, adda ce, gariyo ne, takobi ne, ko kuma bindiga ce. Saboda haka aka zarewa mutum, aka razana shi, aka ba shi tsoro, ya mi ɗauko, aka ce ya ba da ko a ransa ya ba da wannan abu ko a kashe shi, ya ɗauko ya bayar.
aka ba shi tsoro,
To wannan robbery, armed robbery kenan. To sannan Fashi da makami kenan, wato an masa fashi amma da makami, an nuna mishi makami, ya tsorata.
Wato fashi da makami kenan. an nuna masa ya tsorata, ya firgita, Ya ji tsoro, ya bayar.
Na'am.
Haka.
Na'am. So don haka makamin da kuma aka yi amfani da shi aka yi fashi, shi ma akwai bambanci. Idan aka yi fashi da makami da wuƙa ko da takobi, yana da bambanci. Sunansa fashi da makami, amma yana da bambanci da fashin da makamin, fashin da aka yi da bindiga. Idan aka kama masu laifin, aka kai su gaban kotu. Misali, wanda ya fashi da makami, da wuƙa ko adda ko gariyo, makami ne, za a caje shi da armed robbery.
Eh, haka.
Amma Shi ba za a tuhume shi da mallakar, za a tuhume shi da aikata robbery, amma armed robbery, amma ba za a tuhume shi da mallakar waɗannan makaman ba. Saboda me? Saboda mallakar ƙananan local arms, ƙananan makamai ne waɗanda kowanne mutum bisa ɗabi'a Yawwa, ana expecting, ana buƙatar, ana zaton cewa za a same shi a gidansu.
Wato ƙananan makamai za a iya amfani da shi ko a gida ma.
Misali, ana son kowa ya zama dan an zo gida an ganka da wuƙa ba za a ce ba, saboda zai yi wa ana yanka tuwo ko yanka kaza ko wani abu mai kama da haka. Dan an ga wuƙa ko adda ko gariyo, duk wannan makamai ne na al'ada, duk da cewa za a iya kisan kai da su. Amma wanda aka kama shi misali ya yi armed robbery kuma da ya zama Da bindiga.
Ya yi fashi da makami. Da bindiga.
To za a tuhume shi da farko yin fashi da makamin da bindiga, yin fashi da makamin. Sannan za a ce za a tuhume shi da mallakar ita bindiga din, saboda makami ne wanda ba a mallakar shi sai da izini. Matukan mutum ba jami'in tsaro ba ne. Jami'in tsaron ma waɗanda aka yarda su riƙe makami kamar 'yan sanda ko soja da sauransu. So za a tuhume shi da mallakan bindiga, za a tuhume shi da mallakan harsasai, domin bindiga daban, harsashin daban.
Harsashi Daban.
Idan babu harsashi, bindiga bata zama bindiga ba. Haka idan ga harsashi ba bindiga, shi ma ba za a iya aikata laifi da shi ba.
Haka ne.
So don haka za a tuhume shi da cewa ya mallaki harsasai ba tare da izini ba, ya mallaki bindiga ba tare da izini ba, kuma ya yi robbery.
Ba tare da izini.
Ya yi Laifi kan laifi.
Laifi bisa laifi kenan. Haka ne.
So wannan shine a taƙaice bambanci tsakanin robbery da armed robbery, da kuma bambanci tsakanin mallakar makami, wato ƙananan makami kamar su wuƙa, adda, wanda a bisa al'ada ma dan an ganka da su ba wani abu ba ne, so da kuma bindiga wanda yake ko da tafiya kake akan hanya ka ga bindiga, ai ka san sai ka ji wani iri.
Da armed robbery. Eh, haka ne. Haka
Sai ka ji wani iri, sai ka ji tsoron ka ɗauka.
Eh, haka ne.
To wannan kenan. So don haka sai muka ce kidnapping da kuma abduction su ma akwai bambanci. Dukkaninsu shine garkuwa da mutum a je a ɓoye shi a wani guri. Amma dalilin da ake garkuwan ne ya bambanta da yasa aka yi garkuwa. Misali, a kidnapping, idan an garkuwa da mutum ana karɓan fansa, A ce ga dalili, a ce sai kun biya kuɗi, sai an biya kuɗi kafin a sake shi.
Fansa. ga dalilin da
Yawwa. Shi kuma abduction, sannan kowa ake kama a kidnapping. Shi kuma abduction kalma ce wadda asalin kalman, to yanzu kaga batun historical school of thought Zai yi amfani.
Zai yi amfani. Haka ne. To barista, afwan, za mu tsaye da kai a nan gashi kuma ka zo ba ka ɗauko mana bayani haka.
To, na To, na
To amma saboda yanayin lokaci ɗin, insha Allah sauran wannan bayanin da za ka yi mana na kidnapping da abduction, to insha Allah sai kasance sai zama na gaba kuma sai a samu sai a yi mana shi haka insha Allah, saboda abin ɗin lokacin namu ya riga ya kawo jiki insha Allah. To. Yawan masu kallon mu, kada da ya manta ana tare da wannan tasha ta kuma albarka a Wilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Musan Dokoki. To alhamdulillah, mun ji bayanan da barista ya mana dangane da wato tun farko menene doka, ya ake kafa doka, ko su waye suka tsaya da doka da sauransu, har zuwa ya kasance cewa ga yanda ake samar da doka, sannan kuma ga mahimmancin da dokoki suke da shi. Sannan kuma muka zo batun aikata laifuffuka, menene laifi, wanda da sauransu dai barista ya mana bayanin menene laifi gashi nan, wanda yana mana bayani ne a kan wato manya-manyan laifuffuka, sai kasance lokacin ya mana halin nasa. Insha Allahu za mu dakata a nan, sai kuma a cikin shiri na gaba insha Allahu za mu dora, kuma barista zai ci gaba da yi mana bayani akan wannan shirin insha Allah. A madadin ni wanda na gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, da kuma barista Isaac Adam Isaac, da kuma sauran yan uwa da suka taimaka wannan shirin ya zo muku, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.